Lokacinsa. Muna iya cewa a yanzu mun shigo tsakiyar damuna, muna ainihin tsakiyar damuna, kuma alhamdulillahi damuna ta yi kyau, ana samun ruwa kuma ana samu ana noma. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya ni'imta mu da irin wannan ni'ima ta ruwan sama, wanda da wannan hanya ake samun gudanar da duk abin da ake gudanarwa na alkhairi. Muna gode wa Allah akan haka. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake saukar da ruwan sama bayan mutane sun ɗebe tsammani, ko ina ya bushe, ciyawa ta bushe, ƙasa ta bushe, ko ina ya yi ƙyamƙyam, ana nan sai Allah ya saukar da ruwa. Wanda Allah ɗin nan shi ne wanda yake buɗe hannayensa da kyauta, Allah wanda yake watsa rahamarsa mai yawan albarka, Allah mai yawan kyauta. Allah yakan sako iska, yakan sako hadari, alama cewa dai ga alkhairi nan zai biyo. Allah zai sako arziki, zai kawo ruwan sama. Ina shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai dai Allah. Lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa saukar ruwa, shi karan kansa ruwan saman, da kuma saukansa a bayan ƙasa, da ita ƙasa ɗin karan kanta, da abin da ke kanta na halittun Allah daban-daban, daga ciki akwai mu mutane. To dai saukar ruwan sama yana daga cikin ajallu ni'amillahi, manya-manyan ni'imomin Allah. Akwai ƙasashen da ba sa samun ruwan sama. Shi yasa za ka ji wani lokaci Turawa ko Larabawa ko wasu ƙasashe su ce da su ke samun ruwa irin na Najeriya da sun ciyar da ƙasashe. Saboda Allah ya mana ni'ima, ba mu ma san ya yi mana ni'ima ba. Kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗi a littafinsa, yake cewa ni'ima ta kasu kashi-kashi. Daga ciki akwai ni'matun huwa fiha la yash'uru biha. Mutum yana cikin ni'ima amma bai san ma cikin ni'ima yake ba, yana cikin jin daɗi. Irin wannan ruwa, wasu da ruwan gulbi da ruwan rafi suke noma kuma su ci da ƙasar su har na waje ya samu. Mu ko ruwan sama har ma ya mana yawa, har ma a ga yana ɓanna. Haka ake samu a ƙasashenmu. Kai, Allah Ta'ala ya yi mana ainihin ni'ima. Wannan ruwan sama da muke gani, jama'a, ni'ima ce ta Allah, wanda Allah ya saukar daga sama, wanda dalilin saukar wannan ruwa ne Allah yake rayar da komi. Duk abin da ka gani yana rayuwa ne da me? Yana rayuwa ne dalilin saukar ruwan sama. Allah ya tabbatar da wannan magana cikin Suratul Anbiya'i aya ta 30. Allah Ta'ala ya ce: "Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy." Allah ya ce mun sanya komi daga ruwa, duk wani abu mai rai daga ruwa. Babu wani abin da ba da ruwa ya dogara ba yana rayuwa, babu shi. Wannan wutar lantarkin da kake gani daga ruwa ake samunta. Allah yana da hikimomi daban-daban. Ɗan adam, masana likitoci suka ce jikin namiji kaso 65 ruwa ne, mace jikinta kaso 55 duk ruwa ne, a lalube da masana suke yi. Allah ya ƙara sani mai albarka. Ba ma itiradin sanin wani mai sani, sai dai idan ya ci karo da maganar Allah. To don haka wannan abu da aka gano, ashe duk ruwa ne mu. Da zaran mutum ya fara gudawa, aka ga ruwan jikinsa zai ƙare, an san zai shiga haɗari, sai ka ga an ɗauki mataki na gaggawa. Ashe ruwan nan, yadda Allah ya faɗi, "Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy", duk abin da ka gani da ruwa yake rayuwa, duk abin da ka gani da ruwa yake rayuwa. To kaji, da Allah Ta'ala zai hana bayi ruwan sama na shekara ɗaya, shekara ɗaya kwal, malam, da ka ga halin da za a shiga. A ce a tsallake shekarar nan ba a yi ruwa ba, to abinci sai ya ninkin baninki, talauci sai ya ƙaru, hatta abin da ake samu na wutar lantarki gagara zai, da sauran abubuwa masu amfani. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode maka. Lallai Allah shi ke tausaya wa bayi ya ba su ruwan sama saboda tausayi daga wurin shi zuwa gare su. Allah Ta'ala shi yake yin kyauta ga bayi ya ba su ruwan sama don ya kyautata musu. Kenan jingina wannan ruwa, ruwan sama, a jingina shi ga Allah imani ne. A ce Allah ya ba mu ruwa, wannan imani ne.
A jingina ma wani cewa wane kaza ko abu kaza ya ba mu ruwa, wannan kafirci ne. Allah ka tsare mu daga kafirci. Mutum ya ce ai dalilin da aka yi ruwa saboda hadari ne ko hayaƙi in ya taru ya sama. A'a, in ka ga ruwa Allah ne. Akwai inda suka fi mu hayaƙi, sun fi mu kamfanoni, hayaƙi ya turnike baƙiƙirin a sama amma ba ɗigon ruwa. Ba magana ba ce ta hayaƙi in hayaƙi ya taru, a'a, magana ce ta Allah ya yi ruwa. A barwa Allah ikonsa, a zauna lafiya. To kaji, ba taruwar hadari ne yake ruwa ba, ba haka ba ne. Hadari in ya bullo ta gabas ba shi yake ruwa ba. To hadarin yamma ma fa ba shi yake ruwa ba, na kudu ko na arewa. Idan ka ga ruwa Allah ne. Wani sahabi da ake ce masa Khalid, wato Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad ya ba su wani labari, kuma Annabi ya gaya musu cewa maganan nan daga Allah take kai tsaye, magana Allah ce, hadithul qudusi. Allah ta'ala yake cewa asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Bayina sun kasu gida biyu, ɓangare ɗaya sun zama cikakkun muminai masu imani da ni, ɗaya ɓangaren kuwa sun kafirce, sun fanɗare mani. Fa amma man ƙala, kaga duk wanda ya buɗe baki ya ce mutirna bi rahmatillahi wa bi rizqillahi wa bi fadlillahi, duk wanda ka ji ya ce an yi mana ruwa da rahamar Allah, an yi mana ruwa da arziki na Allah da ya azurta mu da shi, wannan ruwa da muka sha falala ce ta Allah. Duk wanda ka ji ya faɗi haka, Allah ya ce fa huwa mu'minun bi, wannan ya yi imani da Allah, ya yarda da ni. Wa kafirun bil kawakibi, kuma ya kafircewa duk wasu taurari da ake ganin suna ruwa. Wa amma man qala, duk wanda ka ji ya buɗe baki ya ce mutirna bi najmi kaza, dalilin da aka yi mana ruwa wato akwai wani tauraro mai suna kaza wanda muka karanta shi a wuri kaza, idan ya bayyana sai ka ji ruwa, in ya ɓoye sai ka ji shiru. To shine sai Allah ta'ala ya ce wannan shine kafirun bi, dan tawaye kenan. Wato ba Allah ya ruwan ba, tauraro ne ruwan, wanda tauraron nan da Allah bai so tauraron ya fito ba da bai fito ba. Shi karan kansa tauraron halitta Allah ce, da Allah bai so ya fito ba da bai fito ba. Ashe kenan ba tauraron yake ruwa ba. Hatta mala'ikan da Allah ya wakilta shi zuba ruwa a inda Allah yake so ya ruwa, ba za ka iya cewa wannan mala'ikan ya yi ruwa ba, sai dai ka ce Allah ya yi mana ruwa. Don mala'ikan nan bai zuba ruwan nan ba sai da umarnin Allah. Idan kuma Allah ya ce zuba ƙwaya 10 bai isa ya wuce ba. In kuma aka ce ta zubawa, ko da kuna ihu ya yi yawa, ba zai daina zubawa ba, dan ba daga wurinmu yake karɓar umarni ba, daga wurin Allah yake karɓar umarni. Kenan sai mu koma mu ce ya Allah ka ce ya bari haka. Wajen wa za mu koma? Wajen Allah. Ya Allah a taimaka, sai Allah ya ce to a bari haka, sai kuma a bari. Allah ka gyara zukatanmu. Kenan jingina ruwa zuwa ga wani Allah aƙida ce ta mutane masu kafirci da kuma jahiliya ta farko, lokacin ba ilimi. Haka ake yi. Da yawa za ka ji mutane suna fira, musamman a teburin mai shayi, ka ji mutum ya ce watan August watan ruwa, kai fa August ta kama watan ruwa. Wani ya ce kai September an fi yin manya-manyan ruwa marka-marka. Wani ya ce a'a, yanzu ruwa ya koma Oktoba. Duka waɗannan 'yan tawaye ne ga Allah. Lallai akwai alamun jahilci, kuma ƙila biredin da suke ci ya masu daɗi. Amma dole ne bawa ya jingina wa Allah ilimi. Dole ne bawa kare ware wani wata na Almuharram ko Safar ko Rabi'u Awwal ya ce shine watan ruwa. A'a, ba wani watan ruwa sai lokacin da Allah ya so ya kawo ruwa. To kaji, inda August watan ruwa ne, a Najeriya kaɗai ake August, me yasa wasu wurare ana August ɗin ko ɗigo ɗaya ba su samu ba? Allah ne bai ba su ba. Mu ɗin da ya ba mu ba August ta kawo ruwa ba, wa ya kawo ruwa? To don haka in an zauna a teburin mai shayi a san abin da ake faɗi, kar a yi magana da za ta kai mutum wajen musulunci ba ma tare da ya sani ba. Allah ya gyara zukatanmu. Hadisin Malik al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi rahama Annabi Muhammad yana cewa arba'un fi ummati, arba'un fi ummati, mutane huɗu ko abubuwa huɗu da al'umma ta kan aikata min amril jahiliya, hali ne na jahilai, hali ne na wauta, hali ne na wawaye. An wuto lokacin da ba aiko annabi ba ake wannan irin wauta, amma yanzu an aiko annabi, kamata ya ce an natsu. Sai annabi ya ce to amma mutane la yatrukuna hunna, mutane ba su barin wannan halifa, suna nan sun ci gaba. Daga cikin waɗannan halaye akwai alfakaru fil ahsab, alfahari, mu ne yan gidan wani, Ka ji mutum yana cewa ni da ka gani nan kabila kaza ce, uwa da uba, yana alfahari shi ɗan gidan su wane ne. To kaji, wa ta'ani fil ansab, yana kuma sukan wata kabila ko yana sukan nasabar wani, ai wane kaza kaza ne. To irin wannan duk jahiliya ce. To sai kuma al istisqa'u bin nujumi, mutum yana roƙon ruwa, ya kai taurare kaza, tauraro mai suna kaza, ya kai taurari mai abu kaza ko hadari kaza, a ba mu ruwa. Wannan jahiliya ce, ba mai ba da ruwa sai Allah. Daga ƙarshe abu cikon na huɗu, Annabi ya ce anniyaha, mutane ba su rabuwa da kukan mutuwa. Mutum ai mai mutuwa ba zai yi haƙuri ba, ita ihu, ita ihu. To duka wa'annan halaye ne lokacin jahiliya. Yanzu ko an samu musulunci, wanda kuma ya zo da wannan addini shine Annabi Muhammad, kuma ya zo da cikakken tsari. Duk abin da ya zo a jingina shi zuwa ga Allah. Zaran an gaba ruwa, ana buƙatar ruwa, ana fari, sai a koma a duka gaban Allah. Shi yasa malamai a littafai suka yi babi babi na mai salatul istisqa, sallar roƙon ruwa, da yadda ake roƙon ruwa. Ba a riƙa zuwa ana kiran wasu irin gumaka, ana kiran wasu abubuwa, wane kaza ɗan tumɓurɓur ba mu ruwa, ko ba haka ake ba, eh mana kaza. To duk wannan lokacin jahiliya ake yi. Shi yasa ake so a kusanci malamai domin a fahimci addini a yadda yake. Allah ya gyara zukatanmu. Mu sani ya ku jama'a, babu wani tauraro da yake da alaka da saukar ruwan sama. Ko da taurarin sun haɗe ko sun rabe, ko taurarin sun fito daga gabas ne ko yamma, ba su dai da alaka da ruwan sama. Idan ka ga an yi ruwan sama, to daga Allah ne zuwa ga bayinsa. Idan an rasa ruwan sama, daga Allah ne, saboda saɓon bayi ya hana su ruwan, ko jarabawa ce ya hana su ruwan, ba don saɓo ba. A'a, ya so ne ya jarabci bayi, ba yanda Allah baya yi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almajirinsa ne yake ba mu wannan labarin, Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar, almajirin manzon Allah, ya ce wata rana Annabi ya gaya mana cewa mafatihul ghaibi khamsun, mabudai na gaibi guda biyar ne. Wasu abubuwa ne na gaibu guda biyar, ba wanda ya san su sai Allah. La ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya san su sai wa? Sai Allah. Daga ciki, inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah kaɗai ya san ranar da za a yi tashin alkiyama. Shi yasa da aka tambayi Annabi Muhammad, aka ce mata sa'a, yaushe tashin alkiyama, ya ce ai mai tambayar bai fi wanda ake tambaya sani ba. Bi ma'ana ni da kai gaba ɗaya ba wanda ya sani. Hatta mala'ika Jibrilu yana kusa ga Allah bai san da za a yi tashin alkiyama ba. Mala'ikan da zai hura ƙaho, sai dai ranar in ta zo a ce mishi ya hura kowa ya mutu, shi ma bai san sanda za a yi wannan lokacin ba. Babu wanda ya san wannan ilimin sai Allah. Tashin alkiyama juma'a mai zuwa ce? A'a. Shekara mai zuwa ne? A'a. Shekaru 10 ne? Ba wanda ya sani sai Allah. Wa yunazzilul ghaifa, Allah kaɗai yake saukar da ruwa. Idan ba Allah ba, ba mai hurumin saukar da ruwa. Ko mala'ikan da aka wakilta, ba don Allah ya gaza ba ne, iko ne na Allah ya ɗora masa aiki wuri kaza a zubar da ruwa ƙwaya kaza. Shi yasa za ka ga ikon Allah, ka ga nan ɓarayin ana ruwa, can tsallaken titi ba a ruwa, kuma kana kallo da rana tsaka, ko ka ga rana fayau kuma Allah na zuba ruwa, ba yadda Allah bai iya ba. Kuna tafiya a mota sai ku shiga cikin ruwa, kuna tafiya sai ku fita daga inda ba a ruwa, kuma duk gari ɗaya. To kaji, ka je kai gona, rabin gonanka a ruwa, rabi ba a ruwa ba, kai wani aiki sai Allah. Wa yunazzilul ghaifa, Allah kaɗai ke saukar da ruwan sama. To kaji, wa ya'lamu ma fil arhami, Allah kaɗai ya san abin da ke cikin mahaifa. Muna tare da wani ya ce wai ran nan an gaya mai matar shi tana da cikin abin nan baby, za a haifi namiji, sannan waye waye duk an gaya mai, hada ma kayan maza suka siya, sai aka haifi ɗiya mace. Wane mutum nan, wane mutum? Allah ba a yi mashi haka. Ba za mu karyata ilimi ba. Idan yaro ya kai wata 4, Allah ya ba wasu ilimi da na'urorin da za su iya gano mai kenan, domin yanzu ya tashi daga mani, ya tashi daga gudan jini, ya riga ya zama an hura masa rai. In ya kai wata 4 ana iya gane ɗan adam ne, kuma ana iya ganin sa. Wannan duk ilimi ne, kuma ba mai inkarin ilimi. Nan gaba ma ana iya samun ilimi fiye da haka, domin kullum ilimi ake samu. Amma ba cewa za a haifi namiji alal jazami, ka ce tabbas namiji ne, ko ka ce tabbas mace ce, ko ka ce tabbas kaza ne, to dai sun faɗa da yawa ta tabbata ƙarya suke yi. Ka san ba abin da ya fi daɗi irin yanayi ya ƙaryata mutum waƙi. To kaji, idan aka samu likita ɗalibin ilimi, likita mai wayo, mai ilimi, mai bin Allah, sai ya ce eh to abin da Allah ya nuna min namiji ne, amma ilimi na wurin Allah. Kaga shikenan. Amma mutum ya rubuta takarda ya ce na boy, Baby boy, sai kuma a haifi baby girl, sai ga ya faɗi ƙasa warwas. Ya aka yi? Ce must be some misunderstanding. Ita kame kame malam, da ka mai da ilimi ga Allah, ka zauna lafiya, ka zauna lami lafiya. To kaji, Allah kaɗai sa abin da ke cikin ciki. Ya ce wa ma tadari nafsun ma za taksibu gadan. Babu rai da ta san abin da za ta samu gobe. A nan cikin mu ba wanda ya san abin da zai samu gobe sai Allah. Ko da kana da wani alkawari, Allah ne ya san za ka samu ko ba za ka samu ba, zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wanda ya san garin da zai mutu. Mutum nawa ya je Makka ya mutu? Mutum nawa ya je America kabarin shi na can? Da yawa wanda suke mutuwa a Abuja nan yan cirani ne. Kowa yana sa ran ya koma gida, ashe kabarinsa yana ina? Yana nan. Wani ma zai yi tafiya, yana wani gari, bai kai inda za shi ba, ya baro inda za shi, ya hadarin mota ya rasu, a binne shi a nan. Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu rai da ya san wani gari zai mutu sai dai Allah. Allah ka sa mu cika da imani. To ya ku yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala duk ya fayyace mana wannan al'amura ne don mu fahimci Allah akan yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke gudanar da al'amuransa. Malamai suka ce akan samu ƙungiyoyi guda biyu waɗanda sukan fanɗare akan wannan. Daga ciki akwai, ba duka ba, a adadun mina sufiya, wato wasu ɓangare daga cikin 'yan ɗariƙu, 'yan ɗariƙan nan da kake gani, wasu ɓangare, ba duka ba, don akwai hulatu sufiya, 'yan wuce makiɗi da rawa, sukan ce waliyai da salihai sun san lokacin da ruwa ke sauka. Waliyin mu wane da malam wane, salihi wane ya san lokacin da ruwa zai sauka. Kaga wannan kuskure ne, ba wanda ya sani sai Allah. Sai kuma wasu badu ahlul arsad, wasu wayanda suke yan ƙididdiga, mukan ji maganganu daga wurinsu, mukan karanta su yi aljazamu. Kaji inda kuskuren ke fitowa, aljazamu, mutum ibada tabbaci, tabbas gobe Abuja za ta wuni cikin ruwa marka marka, sai kuma Allah ya karyata su. Ai ta maka rana. Akwai wani abu da na karanta wani wata da ya gabata, ina ga kamar watan August ne, cewa ko daga 20, tun daga 1 ga wata zuwa 20 ga wata ba za a ga rana ba, duhuwa za a riƙa yi, irin ɗan lillimi ɗin nan ko malam, sai ga rana falau falau, har ma shanya muke. Kai, karambani dai bai yi ba, karambani bai yi ba. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Allah ya baka wani ɗan kaso na ilimi, bai nuna za ka yi wa Allah karambani ba. Shi yasa Allah ya gaya maka, ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dan ilimin naku dan kaɗan ne, dan abin da kuka sani dan cikuli ne. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ka gama yan karance karancen ka duk gaba ɗaya, ka gama leke leken ka duk gaba ɗaya da laliba laliban ka, kuma ka zo ka yi kuskure, domin Allah shine baya kuskure. Allah ya gyara zukatanmu. So lalle mu sani yan weather forecast ko weather forecast, ku bayin Allah ne, yan uwanmu ne fa, akwai su da ilimi. Ya ku masu irin wannan ilimi na sanin yanayi, ku sani ku bayin Allah ne, ilimin kuma daga Allah ne, ilimin naku daga Allah yake. Ku zama masu ladabi ga Allah akan ayyukanku da kuke yi na lalibe-lalibe da 'yan bincike-bincike. Ku zama masu ladabi, masu ladabi akan ayyuka da kuke yi. Ku mai da ilimi ga Allah, ku zauna lafiya duniya da lahira. To kaji, sannan ku ladabtu da ladabin addini. Duk abin da za ka faɗa ka ce insha Allahu. A to in dai haka ne, ni ma ina iya tsayawa nan ce jama'a, gobe za a yi ruwa insha Allahu. Idan ba a yi ba ce na ce insha Allahu, in Allah ya so. To bai so ba. A to kaji, a mai da ilimi ga Allah, zauna lafiya. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku ƴan uwa masu daraja, ɗaya daga cikin sahabbai shi ke bamu wannan labarin, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan an yi ruwa an ɗauke, ga abin da Annabi yake faɗi, sai ya ce mutirna bi rahmatillahi, mun sha ruwa, an yi mana ruwa da tausayin Allah, Allah ya tausaya mana. Wa bi rizqillahi, azurtawa ce Allah ya azurta mu. Wa bi fadlillahi, falala ce Allah ya mana. To kaji, haka Annabi yake faɗi. To a matsayinka na mabiyin manzan Allah, me ya kamata kai ma ka faɗi? Kai ma ka faɗa abin da Annabi ya faɗi, ka ce an yi mana ruwa da tausayin Allah, an yi mana ruwa azurtawa Allah, yin ruwa da aka yi falala ce ta Allah. Ya ku bayan Allah masu daraja, mu sani cewa a wannan kwanaki, to dai muna rayuwa cikin wasu kwanaki yanzu da muke shan ni'imar ruwan sama. Ko da yawa yau ma ban samu sallar asuba cikin jam'i ba, ban san nan yankin ba, amma wurarenmu ruwa ake makawa tun da asuba har lokacin da na fito ruwa ake yi. Ashe kaga wannan tsakanin Ana samun ruwan sama. To kaji, wancan lokaci da na je Kano, tun daga Kano har Abuja babu inda na wuce ba a ruwa. Ruwan sama sai dai yi sauƙi nan ya ƙaru. In ka kira wurare a ce nan ɗin ma marka marka. Duka aikin Allah ne, tausayi ga bayi. Eh, Allah na ta yin ruwan sama. To kaji, eh, shi ko me ake cewa, me ake kiransa abin nan da nujum, taurari, yana can inda yake, ba shi yake ruwa ba. Kwanakin nan ana samun ruwan sama. Shi ko ruwan sama sihhatul ajwa, ana samun lafiya na yanayi, weather za ta yi daɗi, yanayi weather kenan za ta yi daɗi. Wa tsardil adwa, kuma yawan ruwan sama yana kore yawan rashin lafiya. Allah yana kawo ruwan sama i kore yawan rashin lafiya. To kaji, domin Allah ta'ala ya ce shi ke saukar da ruwan sama min ba'di ma qanatu, bayan mutane sun ɗeba tsammani ruwa ya tafi, mutane sun ɗeba tsammani, sai Allah ya dawo da ruwa. Wa yanshuru rahmatahu, Allah ta'ala ya watsa rahamarsa. Malam, kaga ciyawa koriya shar, kaga gona koriya shar, gari yayi sanyi yayi daɗi. To kaji, wani ma idaɗe bai kunna AC ba tun daga na Allah, wani ma idaɗe bai kunna fanka ba tun daga na Allah, a samu sanyi. Kai, Allah da kuke gani shine alwaliyul hamid, shine abin wato wanda ake yake jibantan bayi kuma abin godiya. Shi ko wannan ruwa, mu sani ruwan nan da Allah yake saukarwa, ya ce ruwa ne tahuran mai tsarki. Daga cikin ruwa wayanda suke masu tsarki, to babu kamar ruwan sama. Allah ta'ala ce ina saukan muku da ruwan sama ne, Allah ke saukan muku da ruwan sama li yutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku da shi. Kuma ruwan sama da kuke ganin shi jama'a, albarka ce. Allah ta'ala ya ce mun saukar daga sama ma'an mubarakan, ruwa mai albarka. Ana yin magani da ruwan sama, magani daban-daban, ba fa tsafi ba, magani daban, tsafi daban. Allah ka raba mu da tsafi, ka nesata mu da matsafa. Ruwan sama da kuke gani shi karan kansa magani ne. To kaji, saboda albarka ni'imar ruwan sama, Allah ya saukan mana don mu yi noma. To kaji, idan mun yi noma kuma mu samu ruwan sha da ruwan da za mu yi noman rani. Inda suka ci gaba, idan ruwa ya sauka da damuna sai a reserving ɗin shi, a tara a tara, da rani kuma a sake shi a ci gaba da noma. Malam, idan noma ana yi noman gaske, abinci zai yi sauƙi. To kaji, amma mu to la haza wala zaka, in ma an yi noman ba mu san inda ya ba. Tun da dai na abin da Bahaushe ke ce wai kare ana biki a gidan, ya ce in gani a ina, in gani a ƙasa. Mutum ije siyan abinci ya ji ya sauka ƙasa, to ya san cewa lalle ƙasar su ana noma. Amma in ba haka ba, to gara dai a bashe sai na wajen da yunwa ta kashe shi. Ga gara na waje da yunwa, ai abinci ko daga ina zai zo, yunwa ina amfaninta? Ko akwai mai son yunwa? Babu shi. Allah ka raba mu da yunwa, kai nesa inda in mun fito ka sa kar ta fito. Allah kai nesa da yunwa, Allah ka raba mu da yunwa. Daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaka da ruwan sama suna da yawa fa. Akwai farin ciki ga mutane bayan sun samu fari. Allah ta'ala yake cewa fa idza asaba bihi man yasha, idan Allah ya saukar da ruwa ga wanda ya so, idza hum yastabshirun, sai kaga mutane suna ta jin daɗi, abin ya musu daɗi, ruwa ya sauka. A wata aya Allah ta'ala yake cewa shi ya saukan mana da ruwan sama, wannan ruwan yake cewa lakum minhu sharab, a wannan ruwan kuke samun ruwan sha. To kaji, Anas dan Malik, kadimin gidan manzan Allah, mai wa annabi hidima, Anas dan Malik yake cewa wata rana asabana wa nahnu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama matsarun, wata rana muna tare da annabi sai ko ga ruwan sama sha, ruwa ya sako. Fa hasara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama thawbahu, nan ne annabi ya buɗe tufafinsa, ya buɗe rigarsa sosai, hatta asaba min al-matari, ruwan nan ya jika shi, ya jika rigarsa. Fa qulna, muka ce ya Rasulullah, lima sanata hadha, ya ka jika kayanka ya Rasulullah? Ya ce wannan ruwa da kuka gani, innahu hadithu ahadin bi rabbih, bai daɗe da baro wurin Ubangiji ba. Duk abin da ke da alaka da Allah ina son shi, tunda ruwan nan kwanan nan ko yanzu yanzu ya taho daga wurin Allah, to shi yasa ni ma na taba shi, saboda ni ma in ji abin da ya zo daga wurin Allah yanzu yanzu. Iko sai Allah. To kaji, sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki fa'idojin da ake samu wajen ruwa, yakan zama dalilin arziki. Duk ƙasar da bata gane ruwan sama arziki ba ne, to dai karatu bai mata rana ba. Allah ta'ala yake cewa anzalna minas sama'i ma'an, Allah ya ce mun saukar da ruwa daga sama ko Wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarat, dalilin ruwan nan Allah ya fitar da 'ya'yan itace, fure. To kaji, 'ya'yan itace, kayan marmari, Allah ya ce rizqan lakum, dan abinci gare ku. To kaji, yau an waye gari talaka mafi yawa sai dai ya hango ana cin kayan marmari, wani abun iyakar wani da shi kallo, cewa menene wancan dan yalo yalon nan, ban taba ci ba. Wannan yunwa ce da talauci. Idan akwai arziki a ƙasa, za a yi noma, kowa ya ci abinci, ya sha kayan marmari, samu lafiya. To kaji, kullum ina maimaita wannan, talauci, talauci bai yi ba. Allah ka raba mu da talauci. Mutum yana so ya ci abinci ma ya kasa, duka talauci ne. To mu koma ga Allah, zai kawo mana sauƙi. Ruwan sama dalili ne da Allah ke rayar da ƙasa. Allah ta'ala yake cewa mun saukar daga sama ma'an fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha. Allah ya rayar da ƙasa bayan da ta mutu. To sai dai yan uwa, daga ƙarshe mu sani ruwa yakan zama azaba, yakan zama ukuba. Ruwan sama a wani lokaci yana zama azaba kuma ya zama ukuba, domin da ruwan sama Allah ya azabtar da wasu mutane. Daga ciki Allah ya halakar da wa mutanen Annabi Nuhu. Ina jin wannan shine bayanin da muka yi satin da ya wuce. To kaji, yayi wa'azi, yayi wa'azi, Allah ya ce fakazzabu abadana, suka karyata bawan mu Annabi Nuhu. Wa qalu, suka ce majnunun wasdujir, suka ce ai mahaukaci ne, wa'azin nan da yake ya haukace, bai da aiki, ya tabu. Daga cikin masu ce mai mahaukaci ya da ɗansa, daga ciki har da matarsa, ya haukace Nuhu, ya haukace. Wasdujir, kowa sai kwatsa mai tsawa, kai Nuhu, suka yi ta mai wulakanci. Haba, da yake na Allah ne, fada rabbahu, ya ɗaga hannu ya roki Allah, ya ce ya Allah, waɗannan mutane sun kai ƙarshe wajen lalacewa, a san yadda za a tuntsarar da su ya Allah. Shine Allah ya ce fa fatahna abwaaba sama'i, muka buɗe ƙofofin sama, bima'in munhamir, ruwa mai yawa, sai zama halaka, ruwa ƙasa ruwa sama. Ba yadda uban bai ba, yaron nan ya zo shiga jirgin nan ya imani, ya ce a'a, ga katon dutse can. Ya ce ya kai yaro, la asima al-yawma min amrillahi, wannan ruwan azaba ne, ba makawa yau daga al'amarin Allah, duk wani abu mai rai sai ya mutu yau. Kuma ko haka aka yaron nan ya mutu, bayan mutuwa kuma ya tafi wuta. Allah ya gyara zukatanmu. Shi yasa wani lokaci Anas dan Malik shi ke bada wannan labari, wasu bayan Allah suka fito daga ƙauye suka ce wa Annabi halakatul amwalu, dukiya ta halaka, wanqata'ati subul, hanyoyin samu duk sun yanke, talauci ya zo. Fada'ullaha an yukaffifa anna, ya Rasulullah, ka roƙa mana Allah ya tausaya mana, a sauƙaƙa mana. Annabi ya ce ku ba ku ɗaga hannu. Annabi ya ɗaga hannunsa sama yake cewa wato ya Allah, ka sako mana ruwan sama, ka ba mu ruwa ya Allah. Aka kota yin ruwa har sati ɗaya ba yankewa. Sai suka sake dawowa, ya Rasulallah, ruwa ya yi yawa, gona ta lalace, ruwa ya wa shinkafa. Suka ta complain, suka ta koke. Annabi ya ce to a sake daga hannu. Aka daga, ya ce Allahumma hawalaina la alaina, ya Allah, ya can bisa dutse da ruwan nan, a can tudu da ruwan nan, can cikin kwari da rafi, ba kanmu ba ya Allah, kada ya halaka mu. To kuma Allah ya karɓa ijan ya ruwan. To kaji, Annabi dan gatan Allah. Mu sani ruwa da shi ne Allah ya azabtar da wasu mutane, irin mutanen Adawa, mutanen Annabi Hudu. Allah yake ba mu labarin cikin Suratul Ahqaf aya ta 24 zuwa 25. Wata rana sun gama yin izgili da walakanci ga annabinsu, sai ga hadari. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, a lokacin da suka ga hadari yana bijirowa, yana tasowa, yana yau yankin garinsu, kalu, sai suka ce haza aridun mumtiruna, a irin wannan hadari shi ke kawo mana ruwa. Kaga ba Allah ba, haza aridun mumtiruna, wannan irin hadarin da ya baƙiƙirin, to ruwa kawai za a yi, ai irin ruwan da muke sha ne. Sai annabin ya ce a'a, bal huwa masta'ajaltum bihi, abinda kuka ce inda gaske ni annabi ne azaba ta zo, ba dai Allah kuka ce wa inda gaske ba ne kawo azaba, to gaggawan da kuke neman azaba, azaba ce ta zo ta duniya kafin ta lahira. Bal huwa masta'ajaltum bihi rihun, kun ga wannan iska ne, fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi, idan da mai tuba ya tuba. Allah ta'ala ya gaya mana cewa tudammiru kulla shay'in, wannan iska da ta zo tana darkake komi, bi amri rabbiha, da umarnin Ubangijinka. Ashe kenan yan uwa, idan an ga hadari to sai a yi ladabi, ba a yi ta ihu ba ana shewa. Wannan aiki ne na jahilai da wawaye, masu ilimi masu natsuwa ba haka suke yi ba. Ummuna Aisha take ba mu labari, ta ce Annabi ya kasance idan Annabi ya hango iska, ya hango hadari, ya ga gari ya yi duhu, ga abin da Annabi yake cewa. Sai Annabi ya fara yin addu'a, Yana ainihin nuna alamun damuwa, ya ce inni khashitu an yakuna azaban, ina tsoron kada ni ma ya zama azaba da aka azabtar da al'ummomin baya. Annabi da kansa ya ce ina tsoron kada ya zama azaba. Da annabi ya ga hadari sai hankalin shi ya tashi. Haka ummuna Aisha take ba mu labari. Tsoron sa kar abin da ya samu waɗancan ya yi me ya same mu. Wasu mutane sun taɓa ganin alamun hadari suka ce haza aridun mumdiruna, wannan shine hadarin da ke ba mu ruwa. Aka ce bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim. To ni ma ina tsoron kada ya faru da al'ummata. Aisha, Allah ya kara mata yadda, take ƙara ba mu wannan labari, ta ce abin da annabi yake faɗi, Allahumma inni a'udhu bika min sharriha. Idan annabi ya ga hadari sai ya ce ya Allah, ina neman ka tsare mu daga sharrin wannan hadari. Idan aka yi ruwa aka gama, sai annabi, ko in aka fara ruwan, sai annabi ya ce Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma ya Allah ka zuba mana ruwa mai yawa mai amfani, Allahumma sayyiban nafi'an. Idan mutane sun ga hadari suna ta ihu, sai a yi ruwa mai ambaliya. Kaga yadda ake ta ambaliya a Najeriya da wajen Najeriya, ana ta ambaliya. To kaji mutane a koma ga Allah. Da an ga hadari ce ya Allah Allahumma sayyiban nafi'an. A koya wa yara da ba su fara zunubi ba, Allahumma sayyiban nafi'an, su ta yi. Ba a saurare mu ba za a saurare su. Allah ya gyara zukatanmu. Daga cikin hukunce-hukuncen ruwa a gurguje, ruwa yana sarayar da wajabcin zuwa sallar juma'a da kuma jam'i. Ruwa yana sarayar da zuwa sallar juma'a da sallar jam'i. Idan aka ce ana ta ruwa, kai juma'a ka gida. In baka iya fitowa ba sai ka fito ka jike ba. Nakan ga a Facebook a ce ga wasu mutane ana kwarara ruwan sama suna sallah cikin ruwa. Wannan ba gwaninta ba ce. Musulunci sauƙi gare shi. Zaka iya gama a gama ka sha ruwa kuma ka kama zazzaɓi, kuma ka zo baka fitowa jam'i. A'a, in ruwa ya zo mutane su yi sallah gidaje, babu laifi. Idan ruwan sama ya hana sallar jam'i, ku yi sallah gidaje, babu laifi. Allah ya gyara zukatanmu. Annabi yakan ce li yusalli man sha'a minkum fi rahlihi. Annabi yakan ce duk wanda ya so ya sallah a gida ya samu sauƙi, sallar sa a gida. To kaji, idan kuma rasa ruwan, annabi ya daga hannu, Allahumma agisna, Allahumma agisna, ya Allah ka ba mu ruwa. To kaji, daga ƙarshe ƙarshe, lokacin da ake ruwa lokaci ne na karɓar addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi karɓar addu'a ku lokacin saukar ruwan sama. Lokacin me? Saukar ruwan sama. Kar a waye gari ana ruwan sama kana sabo, ko ana ruwan sama kana yin katobara. Daidai lokacin da ruwa ke zuba sai ka zauna ka natsu, ka gaya wa Allah matsalolinka da kake ciki, ka nemi ya yaye maka matsalolin ƙasa naka, kai da iyalinka, abin da kake so da abin da kake tsoro duka roƙi Allah. Lokacin da ake ruwa muna da tabbacin ana karɓan addu'a, kuma wannan labari daga Annabi Muhammad. To wannan damuna da muke ciki, Allah ya sa ta zama albarka gare mu. Allah ya sa ta zama dalilin janyewan tsadar abinci. Allah ya kawo mana sauƙin masara, Allah ya kawo mana sauƙin shinkafa, Allah ya kawo mana sauƙin fulawa, Allah ya kawo mana sauƙin taliya da sauran kayan abinci. Allah ta'ala muke roƙo ya tausaya mana. Allah ta'ala muke roƙo ya tausaya mana. Allah ya ba mu shugabanni da za su ji tausayin mu, wayanda za su sauƙaƙa abinci. Eh, Allah ya ba mu wanda za su tausaya mana. Waɗannan da suke yi yanzu su ma Allah ya ba su ikon dubawa. Allah ya ba su ikon dubawa. Halin da muke ciki na tsanani, Allah kai muke roƙo kawo mana sauƙi. Allah kawo mana sauƙi. Wannan damuna Allah ka sa ta zama ni'ima gare mu ba azaba ba. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Wannan ƙasa tamu da take walle-walle, Allah ka daidaita ta. Allah ka daidaita ƙasarmu. Allah ka daidaita ƙasarmu. Allah ka sa mu zauna lafiya. Waɗanda suke tada hankali a Najeriya ba mu san su ba, ya Allah kai ka san su. Ya Allah kai mana maganin su. Duk wanda yake da hannu a cikin cutar da al'umma da takura masu da rashin zaman lafiyarsu da kwanciyar hankali, idan mai gyaruwa ne Allah ka gyara shi, idan bai gyaruwa Allah ka wuntsular da shi nesa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.